Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Samhat ce tare da 'yan uwanta a ɗakin Ammi, sai rabon abubuwa ake yi. Biyar ne ya shigo bedroom ɗin. Anti Zainab tana ganin sa ta taso don ta san akwai abin da yake buƙata. Nan 'yan ɗakin suka bi shi da kallo, don wasu da dama ba su taɓa ganin sa ba sai dai a TV. Bayan Anti Radiya ta iso gurinsa ne ta ce, "Me ke faruwa?" Ƙasa da murya ya ce, "Anti Radiya, don Allah ki turo min yarinyar can, wasu baƙi ne ta yi. Kuma ga dukkan alama daga nesa suke, sannan suna da yawa." Dan shiru Anti Radiya ta yi, sai can ta ce, "To ko dai 'yan makarantar su ne?" Anti Zainab wadda isowarta kenan gurin su ta ce, "A'a kan ba su ba ne, saboda 'yan school ɗinsu na sa Shahida ta kula da su domin sun zo tun ɗazu." Anti Zainab ce ta kira Samhat da hannu, wadda gaba ɗaya hankalinta yana gurin su. Bayan ta iso gurin ne Anti Zainab ta ce, "Kin san da zaki yi wasu baƙi ne?" Cikin farin ciki Samhat ta ce, "Kai Anti Zainab, da gaske sun zo? Suwa kenan?" Anti Zainab ta tambaya tare da kafe ta da idanu. Cikin ɗan shagwaɓe muryarta, dan gani take kamar Anti Zainab ɗin za ta yi mata faɗa ne yasa ta ce, "Anti Zainab, dama Anti Hanifa ce ta ce min za su zo fa." "Wace Hanifa kenan? Ba dai marubuciyar Mai Laifi Na ba?" Anti Radiya ta sake tambayar ta. Shi kuwa Biyar shiru yayi yana sauraron ta tare zuba mata idanu dan jin a ina ta san wata Hanifa kuma. Ta ce, "Eh, ita fa Anti Radiya, dan Allah karki hana ni ganin su, dan taya mu farin ciki suka zo." Ta faɗa tana kallon BR. Dan ita dai ta ga sa Anti Zainab da Anti Radiya sun nufi falo, ba su tsaya ta kai ƙarshen zancen nata ba. Murmushi yayi tare da kama hannunta ya ce, "Zo mu je to. Kin san me yasa zan barki ki je gurin su?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ya ce, "Saboda na yaba da kamalar su, sannan na kula kina son littafin matar. Ni na rasa me kike ji daga wannan karatun wallahi." Ya faɗa tare da jan tsaki. Murmushi ta yi ta ce, "Dan baka san daɗin da littafin yayi ba ne, ai ka bari wata rana zan karanta maka." Yar dariya yayi tare da faɗin, "Ni wannan shirman ba da ni ba. Ina sane da ke fa lokuta da dama idan kina karanta novel ɗin nan har kuka kike yi ba gaira ba dalili. Ni ai tuni ma na ɓoye littafin dan ba zan yadda kina kuka saboda shi ba." Cikin ‘yar shagwabar ta ce, "Allah kuwa yaya, tauraruwar littafin ta bani tausayi, ta sha wahala sosai. Amma daga baya kuma kaga ka dai bari kawai zan karanta maka, zai fi na baka labari." Ya ce, "A'a, ni ba da ni ba gaskiya, ba ni da lokacin sauraron ki, ke dai kawai zan taimaka na fito miki da shi, amma next time idan na ga kina ma wannan littafin kuka kin bar karanta shi kenan har abada." Cikin murna ta janye hannunta daga riƙon da ya yi mata ta rungume shi, domin kuwa tana son littafin sosai. A daidai lokacin ne su Anti Zainab suka ƙaraso gurin su, don harabar gidan damƙam take da mutane. An kafa rumfuna sun kai guda biyar a cikin gidan, kuma duk jama'a ce a ciki. Anti Zainab ta ce, "To ku zo ga ta nan." Samhat wadda murnar yayanta zai bar ta ci gaba da karanta littafin ya sa ta manta a gaban jama'a take ta kwakwame mijin nata. Ai tuni ta sake shi, ta juyo ta fara bin su Sista Hanifa da kallo da wani irin murmushin farin ciki a fuskarta. Kallon Sis Hanifa ta yi tare da faɗin, "Ke ce Sis Hanifa?" Da ɗan mamaki ta kalle ta tace, "Ya aka yi kika gane ni? Ko dan kin ga na kwama glasses a fuskata ne?" Cikin tsallen murna Samha ta rungume ta tare da faɗin, "Dama muryarki kawai nake so na ji, dan ita kaɗai za ta bayyana min ke ɗin ce." Samha kuwa faɗi take, "Haka ne, kasancewar ba mu taɓa ganin juna ba sai dai magana ta waya." Anti Zainab ce ta kalle mu tare da faɗin, "Gaskiya kun kyauta, amma wallahi mun ji daɗin wannan ziyara sosai, don haka ni ce zan yi wannan tarbar. Please ku zo mu tafi ɗakin baƙin Daddy domin a can ne kawai ba hayaniya." BR ya ce, "Lallai baƙin nan na musamman ne. Bara na fita na bawa MK nawa gift ɗin ya kawo musu." Samha kuwa sosai take murna da wannan ziyarar da suka kawo mata. Biyar ne ya kama hannunta tare da faɗin, "Yauwa, ko ma dai ke ce zaki karɓo gift ɗin ne?" Anti Umaima ce ta riƙo hannunta tare da faɗin, "Kai BR, mun fa san halinka, yanzu kana iya riƙe ta." Murmushi yayi tare da sakinta yayi tafiyarsa, a ransa yana faɗin, "Lallai wannan matar akwai ‘yar ƙyashin zumunci. Na so ko da kissing ɗin baby na ne na yi yanda na ga ta yi min kyau, amma gashi ta kwafsa min." Da ɗan ƙunƙuninsa ya bar gurin, Anti Umaima na riƙe da hannun Samha har suka shiga ɗakin baƙin Daddy. Yau ne ake taron ƙarin girman su BR da sauran waɗanda suka taho da gawar Boza. Hall ɗin cike yake maƙil da manya-manyan sojoji na gida da na waje. Sai matan sojoji, kowane soja tare da matarsa.
Part ɗin da za a yi wa ƙarin girma daban, haka masu taya murna. Ta ko'ina 'yan jarida ne sai aikinsu suke yi na ɗaukar rahoto. Wani babban soja ne ya hau saman wata matakala tare da kiran sunan Ibrahim Ismail domin ya zo ya ɗauki rantsuwa tare da alƙawarin cikawa, domin kuwa sun riga da sun bashi matsayin janar gaba ɗaya. Muktar kuwa shi ke da matsayin kaftin a yanzu. Nan take BR ya tashi daga gurin da yake cikin kakinsa waɗanda suke matuƙar ƙara masa kyau. Ya nufi gurin da aka ambaci sunansa, nan take sai ga wasu zaratan sojoji sun gewaye shi, ma'ana dai suna ba shi kariya. Aitan ya fara koro jawabi. Nan take guri ya ɗauki tafi aka ci gaba da gudanar da taro. Shi dai BR san bai so karɓar wannan matsayi ba, amma tun da dadinsa yana so da sauran 'yan uwansa, fatansa kawai Allah ya taya shi riƙo kuma ya shige masa gaba. Can na hango su Rashida ita da Jazra, wacce ta nace sai ta zo don ta ga matar BR ɗin, wadda saboda ita ne baya kallon kowace mace da kima. Aiko take ta raina kanta a lokacin da ta hango Samhat kwakwame da hannun mijinta. Anti Zainab ce ta nufo gurin ta ce, "Ki zo ki ba yaranki abincinsu, kina nan ya kama ki ya riƙe, ke ma kin riƙe, tamkar za a yi muku kwacen juna." Yar dariya Samha ta yi sanin ta biyo bayan Anti Zainab. Shi kuma ya nufi wajen friends ɗinsa. Bayan taro ya watse lafiya, kowa ya nufi gida, wasu da farin ciki wasu kuwa saɓanin haka. Yau kwanan sa Affan 35 da haihuwa, yaran sun yi kyau gwanin ban sha'awa, gashi sai wani ƙara kyau suke yi. Sosai suke samun kulawa gurin Ammi da Mom Saliha, wadda har yau tana gidan su Ammi. Samha ce kwance saman gadon Ammi. Yaranta kuwa suna can cikin ɗan ƙaramin gadonsu suna bacci. Sosai yaran suke da haƙuri, sai dai a yanda ta kula da yaran sosai Affan zai yi ƙiriniya. Don ko a yanzu Islam da Aslam baccinsu suke yi, amma fa shi idonsa biyu. Sai dai ba kuka yake ba, amma sai 'yan shure-shure yake yi da ƙafafunsa. Ringing ɗin wayarta ta ji ta ɗauka tare da kara wayar a kunnenta. Daga can BR ya ce, "Baby, please ki zo bedroom ɗina yanzu, ina jiran ki." Bai bari ya ji abin da za ta ce masa ba, ya kashe wayarsa gaba ɗaya don ya kula duk sanda zai roƙe ta ta zo part ɗinsa sai ta kawo masa ƙauli da ba'adi. Bin wayar ta yi da kallo, a ranta ta ce, "To ni ya zan yi kawai sai a ganna a part ɗinka?" Ta faɗa tare ɗan turo bakinta. Babu yadda ta iya, dole ta tashi ta fita bayan ta saka hijab ɗinta har ƙasa. Kasancewar falon babu kowa ya sa a hankali ta shige bedroom ɗin nasa. Kwance ta same shi daga shi sai ɗan wani towel ɗaure a ƙugunsa. Yana ganin ta ya taso da sauri ya rungumo mota tare da faɗin, "I miss you so much, baby na." Cikin maraice murya ta ce, "Yaya, kar fa Ammi ta gano cewa bana ɗaki a kwance." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Wai ke komai ki ce ba kya so Ammi ta gano? To ni wallahi na fi so ta gano ɗin ma. Haka kawai an wani kama wa mutum matarsa an riƙe wai wankan jego." Ya kai ƙarshen zancensa tare da sakin wani tsaki. Samha kuwa ganin cewa da gaske yake ya sa ta fara shirin saka masa kuka. Cikin takaici ya ce, "Au, kuka za ki yi min? Oya, get out." Da sauri ta kalle shi da nufin ta ƙare masa bayani akan su ƙara haƙuri, ai ta kusa yin 40. Cikin wata irin tsawa ya ce, "Get out na ce." Da sauri ko ta bar ɗakin dan gani ta yi tamkar zai make ta. Tana fita kuma ta hango Ammi ta nufo gurin da take, da sauri ta ɓuya cikin wata 'yar luka dan san ba ta so Ammi ta ganta. Kullum cikin faɗa mata take yi kar ta kuskura ta biye wa mijinta. Ammi kuwa tsaf ta ganta sannan ta ji tsawar da BR ya yi mata, amma sai ta yi kamar bata ganta ba ta nufi bedroom ɗinta. Ganin Ammi bata ganta ba ya sa ta yi hamdala a ranta sannan ta bi bayan Ammi. Kamar munafuka haka ta shiga ɗakin tare da faɗin, "Ammi, sannu da hutawa." Ammi da ke duba wasu takardu ne ta ɗago ta kalle ta ce, "Ina kika je kuwa?" Shiru ta yi tare da yin ƙasa da kanta tana murɗa yatsun hannunta. Murmushi Ammi ta yi irin nasu na manya ta ce, "Ki je ki haɗa wa mijinki breakfast ki kai masa, kuma ki tsaya sai ya gama ki kwashe kayan." Ɗan satar kallon Ammi ta yi, ganin Ammin Ɗan satar kallon Ammi ta yi, ganin Ammin ba ita take kallo ba, gaba ɗaya hankalinta yana gurin takardun da take dubawa ne. Haka yasa ta tashi jiki a sanye ta nufi ƙofar fita falo. Kicin ta shiga ta ɗauki breakfast ɗin, dama already Ammi ta riga ta saka masu aiki sun haɗa komai. Ɗauka ta yi ta nufi bedroom ɗin nasa, ko da ta tura ƙofar a rufe take gamgam, don haka ta fara knocking. Cikin zafinsa ya ce, "Waye ne?" A hankali ta ce, "Ni ce." Jin muryar ta yasa ya ce, "Kin zo yin menene?" Daga can ta ce, "Ammi ce ta ce na kawo maka breakfast fa, kuma ta ce min na tsaya sai ka gama na kwashe kayan." Murmushi ya yi tare da tasowa ya buɗe ƙofar ya ce, "Yarinya kin gani ba? Ita Ammi ta san zafi na, gashi har ta fahimci matsalata." Ashe kiran Ammi yayi ya ce, "Gashi nan bai yi breakfast ba, yunwa yake ji." Ita dai bata ce komai ba, ta shiga tsakiyar bedroom ɗin tare da aje masa abincin a tsakiyar kafet, sannan ta zauna ta fara serving ɗinsa. Gaban Da Samira ya koma ya ƙarasa abin da yake yi, sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Kallonsa ta yi ta ce, "To ka ci abincin mana kar ya huce." Janyo ta yayi tare da faɗin, "Ke wai har yanzu baki gane nufin Ammi ba ne? To tana nufin ki zo ki kula mata da ɗanta." Murmushi ta yi tare da shigewarta cikin jikinsa. Ɗago ta yayi ya cire mata hijab ɗinta ya ce, "Zo mu je ki yi aikin da Ammi ta sanya ki." Ya faɗa tare da kama hannunta ya miƙar da ita tsaye. Hannunsa ya kai ya fara ƙoƙarin rage mata rigar da ke jikinta. Ita kuwa sun koyar da kanta ta yi ƙasa tare da wani sissinƙewa. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Au, yau kuma kunyar ta sake dawowa ne? Lallai aiki ya same ni. Bari na fara aikin raba ki da ita domin ganin na sake korarta daga gare ki, kin ji ko baby?" Ya faɗa yana ƙara matso da ita jikinsa. Mom Saliha ce ta shigo bedroom ɗin Ammi tana faɗin, "Maimuna, lafiya dai yaran nan suke ta faman kuka haka?" Cikin takaici Ammi ta miƙa wa Mom Saliha Aslam tare da faɗin, "Riƙe min wannan ɗayan, kin san Allah Mom Saliha, gobe yaran nan za su bar gidan nan. Abu sai ka ce hauka. Tun ɗazu daga tafiya kai masa breakfast ya riƙe 'yar mutane. Ga yaran sai kuka suke yi, wallahi gobe goben nan za su tattara su bar mana gida don ban ga amfanin zaman kulawa da itan da muke yi ba." Murmushi Mom Saliha ta yi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri dai, kin san yaran zamani sai addu'a." BR kuwa da ya gama bajarinsa wanda kullum yake faɗin zai dinga kiyayewa amma abin ya gagara, ya ɗauke ta ya nufi banɗaki da ita. Bayan sun gyara jikinsu ne ya bata wata doguwar riga ta saka. Wani irin bacci take ji gashi gaba ɗaya jikinta na mata ciwo. Ganin sai hamma take yi ne yasa ya ce, "Baby, bacci ko?" Gyada kai ta yi, ya ce, "Oya, zo ki kwanta." Ya faɗa tare da ɗaukar ta ya kwantar da ita saman gado. Bata yi musu ba dan sosai take jin baccin, don haka ta yi kwanciyarta nan take ko bacci ya awon gaba da ita. Mum da Mum Saliha kuwa sai jijjigar yara suke yi. Jin kukansu ne ya sa shi fita ɗakin ya nufi bedroom ɗin Ammi. Yana shiga Ammi ta watsa masa wata uwar harara. Sosa gefen wuyansa ya yi tare da faɗin, "Ammi, kawo su kafin na kammala cin abinci ne ta yi bacci kuma ba na so na tashe ta." Ko kallonsa Ammi ba ta yi ba, ta kalli Mom Saliha ta ce, "Mom Saliha, ba shi wannan yaron, ki zo ki karɓar masa sauran yaransa ya kai su ta ba su abincinsu. Kuma ka sani gobe za ku bar min gidan nan." Ta faɗa tare da sake watsa masa wata uwar harara. Murmushi ya yi a ransa ko faɗi yake, "Ai da dai kun riƙe ta ɗin, ni kuma ba zan gaji da haɗa nawa dabarar ba, ni da matata sai wani kakkare ta kuke yi." A fili kuwa kallon Ammi ya yi da ɗan murmushi a fuskarsa ya ce, "Ammi, to ai ba ta yi 40 ɗin ba, ko ba kin ce sai ta yi 40 ba?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Banza Ammi ta yi da shi tana miƙa wa Mom Saliha su Afan. Shi kuma ya riƙe Islam, daga gani ka san bai iya ɗaukar ba. Nan Mom Saliha ta amshe su ta bi bayan BR da su wanda tuni har ya fita, ganin irin kallon da Ammi ke masa tamkar ta make shi. Bakin ƙofa Mom Saliha ta tsaya, nan yayi ta amsar yaran yana ajiye su saman gado. Bayan ya kammala karɓar su ne Mom Saliha ta bar gurin. Shi kuwa kusa da ita ya matso tare da ɗaukar ɗaya daga cikin yaran ya ciro musu abincinsu ya fara ba su. Cikin barci ta ji alamar suna shan nono don haka ta share su. Sai kunkuni yake yi yana faɗin, "Ai ina ganin ma madara zan siyo muku, dan ba za ku yarda ku lalata min mata ba." Murmushi ne ya kubuce mata, ganin tana murmushi yasa ya ce, "Gwanda ma ki buɗe ido yarinya, Allah kuwa da sake, jibi fa yanda wannan yake sha tun da ya kama ya ƙi saki." Zuro da harshen ta tayi masa gwalo, murmushi yayi tare da faɗin, "Za ki yi bayani ne, ba dai kin iya ba da haƙuri ba idan na kama ki, wata rana ma ba zan saurara miki ba yarinya." Sai da suka sha suka ƙoshi sannan ya kwantar da su gefe. Kasancewar gadon babba ne ya sa dukkaninsu ya ɗauke su. Kwanciyarsa shi ma ya yi tare da janyo ta jikinsa ya ce, "To a yi baccin da ni." Babu yanda ta iya, dole ta ƙyale shi. Sosai take kunyar fita, to ita yanzu idan ta fita ma me za ta ce wa Ammi ya tsayar da ita a ɗakinsa? Cikin sassanyar murya ta ce, "Yaya, ni kan me zai ce wa Ammi? So nake na fita yanzu." Bakinsa ya kai kusa da kunnenta ya ce, "Ki ce mata kin faranta wa mijinki rai ne." Kamar ya tuna mata da sauri ta miƙe, ta ɗauki hijab ɗinta za ta saka, da sauri ya riƙe hijab ɗin yana faɗin, "Ni bari in saka miki baby na." Cikin jin haushi ta fusge hijab ɗin nata don sai yanzu ne take jin haushin kanta. Ta nufi ƙofar fita da sauri tare da sanya hijab ɗin nata. ‘Yar dariya ya yi mata tare da faɗin, "Na gode sosai fa baby na, an jima ma nan zaki kwana yarinya." Bata bari ta ji ƙarshen zancensa ba ta bar ɗakin da tunanin yanzu me za ta ce wa Ammi. Kawai ta shiga bedroom ɗin Ammi na waya, sai Jidda da Mam Saliha. Jidda ta ce, "Anti Samha, ina su Affan?" Dan Affan ya shiga ran Jidda sosai ko dan ƙiriniyarsa ce oho. Kallon Jidda ta yi sannan ta kalli Ammi. Ganin Ammi ba ta kallon ɓangaren su yasa ta yi wa Jidda alamar ta yi shiru da hannunta. Wadda ta sanya yatsar ta ɗaya a tsakiyar lips ɗinta. Sai dai jin wayar da Ammi take yi ne yasa gaban ta faɗuwa.
Ta dawo da hankalinta gurin Ammi. Jin Ammi na faɗin, "Eh, gobe nake so ta koma ɗakinta. Allah ya sa ma tunda ta haihu na fara gyara ta, to mijinta ya nuna min yana buƙatar matarsa. Kin ga kuwa kafin ya kai ga faɗa min gwanda ta koma. Don haka ku je yau, ki kira waɗanda za ki kira ku tafi gyara mata gidanta. Duk da na ji yana batun sabon gida za su tare, to ga dukkan alamu ba zai bar yayi shirin tariyar tasa ba." Anti Zainab ta ce, "To shikenan Anti Maimuna, na san dai ya miki halin nasa ko?" Ita dai Ammi bata ce komai ba, ta kashe wayar. Samha dai hayewa gadon Ammi ta yi. Ta kama baccin ƙarya har na gaskiyar ya zo. Haka ko aka yi, tuna Anti Zainab ta kira 'yan uwa ta ko'ina. Sai gashi an haɗu, ashe biyar gwamnati ta bashi kyautar wani tankamemen gida. Nan ya faɗa wa su Anti Radiya ba wani gyara da za su yi, sai dai buga labulayen gidan kawai don komai akwai a gidan. Washe gari kuwa tun da safe Ammi take yi wa Samha lodin kayan haɗe-haɗen da take faman siya mata. Su ma su Anti Zainab sun zo da nasu. Misalin ƙarfe 6 na yamma 'yan rakiyar Samha suka fara taruwa. Sosai su Anti Zainab suka gyara Samha ciki da waje. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Ga yaranta sun yi dumulmul da su gwanin sha'awa. Ganin gidan da motocin suka nufa a raina na ce wai alhamdulillah, waye ga aljannar duniya. Mi sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Da Jininta Nake Rayuwa wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya sadar da mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. Sannan kuma da fatan za ku yi amfani da darsan da ke cikin wannan labari. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan labari, musamman Murtala Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade